Daidai wannan lokaci shirin namu, kamar yadda muka ambata muku, zai ci gaba da yanda aka karrama Dr. Yusuf Bello, inda a 'yan uwa abokanan arziki suka ci gaba da nuna murna da kuma farin ciki kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Alhaji Haruna Ahmad Fambeguwa, wanda aka fi sani da Sarkin Malaman Fambeguwa, yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro na karrama shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. A cewarsa, jajircewa da riƙon amana da shugabanci nagari yana daga cikin dalilan da yasa aka karrama Dr. Yusuf Bello a bainar jama'a.
Wannan abu ne na farin ciki da jin daɗi, domin duk lokacin da aka ce an karrama mutum, to akwai wani ƙwazo da ya yi da kuma wata gudunmawa da al'umma suke ganin ya kamata su kalle shi a matsayin babba. Ba haka kawai ba za a kira ka a ce a karrama ka, musamman karrama irin ta waɗannan manyan cibiyoyi na ilimi. Sai sun kalli menene abun da kai, sai sun bibiyi tarihinka, me ka amfanar da al'umma, wani irin ci gaba ka kawo a ma'aikatar da kake aiki, sannan wani ci gaba ne kake kawo wa al'umma a rayuwarsu. To wannan shine yake sa a ce yau an fahimci wani abu na alkhairi a gare ka, bari a karrama mutane, bari a karrama ka domin wannan abun da kai na alkhairi. To wannan abin da aka yi wa Dr. Yusuf Bello abu ne wallahi na jin daɗi a gare mu kuma na farin ciki, musamman kamar yadda na faɗi, ba irin wanda karramawa ce irin wadda wasu suka ɗauke ta a matsayin hanya ta neman abin duniya ba. Wannan sai ka cancanta, sai matsayinka ya kai, sai kuma sun tabbatar abin da kai abu ne wanda ya shafi ya taimaki al'umma, kuma ka ciyar da al'umma gaba, kuma an samu wata natija da daraja da kai wa al'umma wanda suke alfahari da ita. Don haka kaga abu ne wanda ya kamata duk masoyi ya ji daɗi kuma ya ƙara yi masa addu'a ta fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma tsayuwa tsayin daka bisa jajircewa, domin wannan kamar izina ne ga duk wanda bai samu irin wannan ba. To wajibi ne ka yi ƙoƙari ka ga cewar a wurin da kake aiki ka zama mutumin kirkin da har mutane masu ilimi za su gane kai mutumin kirki ne, su neme ka domin su yi baka wata shaida. Karrama wannan shaida ce ai, kuma shaida Allah ne yake fara yi wa bawa. Idan Allah ya shaide ka, sai ya ce mala'iku su shaide ka, sai kuma ya ce mutane su zama shaida. To sai ka ga cewar mutane kuma suna ta kallon ayyukanka na alkhairi, sai su zama shaidar da Allah ya yi, mala'iku suka yi, kuma mutane sun yi. Don haka wannan abu ne na jin daɗi gare mu, kuma muna alfahari da wannan. Kuma mutum ne dama wanda ni na san jajirtacce, duk abin da ya sa a gaba ta fannin ci gaban al'umma, musamman wurin da yake aiki. A baya da yawa yaran talakawa wurin da yake aiki ba sa iya zuwa su samu karatu a wurin, amma zuwan shi matsayin provost, yau kowa yana iya samun karatu a nursing and midwifery. To kaga wannan abu ne wanda dole duniya za ta kalla a matsayin ci gaba, mu ma kuma muna kallon shi. Ina masa fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa da tamu da ta zuri'a da dukkan al'umma, Allah ya ƙara mana albarka.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugaban sashen tsangayar ilimi ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Professor Haladu Isa Bayero, wanda yana daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro.
Professor Haladu Isa Bayero, ni ne shugaban tsangayar ilimi ta wannan jami'a, kuma mu ne muka shirya wannan taro wanda aka yi yau. Tsari ne wanda jami'a ta yi yayin da jami'a ta cika shekara 60 da kafawa, tsangayoyi daban-daban suna shirya taro wanda a cikin taron za su yi kasida ko lakcoci a game da gudunmawar da suka bayar ga jami'a da kuma ƙasa baki ɗaya. Mu a matsayinmu na tsangayar ilimi ta wannan jami'a, sai muka ga cewa ba wai kasida kawai za mu bayar ba, shine muka duba sai muka ba su kyauta saboda rawar da suka taka, ganin gudunmawar da ake bayarwa waɗannan mutane, shine muka ce mu ba su takardar karramawa cewa mun gode, kuma su ci gaba da wannan ƙoƙari na ci gaban mutane a duk wuraren da suke.
To mu dai a nan za mu ce da fatan a duk inda mutum ya tsinci kanshi yana shugabanci, zai yi koyi da shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma a bisa irin jajircewarsa da namijin ƙoƙarin da yake a wannan makaranta, Dr. Yusuf Bello. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To haka, barkanmu da dawowa. Sai mu ce Dr. Yusuf Bello, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwan ci gaba da jajircewa, ganin cewa an ci gaba da yin da aikin da al'umma za su ci gaba da amfana, har yasa wannan katafariyar jami'a ta karrama shi a makon da ya gabata. Da fatan wannan zai zama mana darasi da kuma izina, 'yan baya su ma su koyi irin wannan darasi da kuma ababen da za a ce san barka gare da aka yi da dai sauransu, musamman a irin aikace-aikacen da mutum ke gudanarwa ne za a samu har ya kai ga matsayin an karrama shi da dai sauransu.